Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala Muhammad wa ali Muhammad. Za mu ci gaba da bayani kan abin da ya shafi zakka. Zakka tana da yadda ake fitar da ita, kuma ana ba mutane takwas ko kuma abubuwa guda takwas. Kuma ya danganta da mafi maslaha a cikin al'ummar musulmi. Idan dukkaninsu maslaha ce, to za a ba da su baki ɗaya a kowane ɓangare za a karkasa ta. Duk da ba dole ba ne a karkasa ta, zai iya a dogara da wani ɓangare a bashi zakka baki ɗaya, zai iya kuma a bar wani ɓangare a ba wani ɓangare. Misali, a ba talakawa a hana fi sabilillah, ko a ba fi sabilillah a hana talakawa, ko kuma an raba wata a fi sabilillah, wata sanya ta a talakawa da sauransu. A lokacin manzon rahama shine yake karɓar zakka. Bayan manzon rahama, haƙƙi ne na halifofinsa 12 su karɓi zakka. Bayan wucewa halifofinsa 12, sun yi wasiya da koma zuwa ga wayanda suka san addininsu, suka san ruwayarsu, suka san hukuncin shari'a, suka sha wahala da ikon tasarrufi da al'amuran zakka a matsayinsu na wakilansu da ma'ana mai faɗi ta ruwaya. So da haka idan zakka ta tashi, sai a miƙa waɗanda suke su ne suka san lamarin Ahlul Bait, a mallaka musu ita, su kuma sai su duba fagen da ya ce ya fi dacewa da ita. Wannan lamari ne mai muhimmanci sosai. Ba kowane mutum ne ake ba zakka bai tasarrufi da ita. So da yawa mun ga wasu ƙasashe suna buɗe ofishin zakka, ko da gwamnati ce ko ba gwamnati ba, kuma idan sun karɓi zakkan nan sai zamanto tana hannun mutanen da ba su da tsarki, ba su da addini, ba su da sanin ma meye ubangijinsu, sai su yi amfani da ita inda bai dace ba, ko kuma su yi san kai ko su arzuta kansu da ita. Shi yasa ma a halifafin manzon Allah 12 na ƙarshen su, wasiyar da ya shine lallai a bawa wanda suke sun san addininsu kuma suna da takawa, suna da adalci, suna da kiyaye wajabci, suna da kiyaye haram, domin su zamanto sun duba a cikin al'umma, sun karanta sosai, sai su ga suwa suka fi dacewa da ita, sai su ba su. Su kuma idan suka sake da wannan zakka din suka yi son rai, to su da Allah ne, kowa ya sani hisabi yana nan. Zai iya a ce an ba malamin addini, a zahirinsa mai tsarki ne, mai adalci ne, mai zuwa dukkan wajibai, mai bar muharramai, amma saboda yana rigima da wani wanda ya cancanta ya bashi, sai ya bashi. Wannan ya hau fushin Allah, domin ba nashi ba ne. Hatta da wanda yake gaba da shi, hatta da wanda suke zage-zage tsakanin su, dole ya bashi, matuƙar shi ne fi cancanta. Wannan ba ta keɓanta da ƙungiyarsa ba, ba ta keɓanta da wata mazhaba ba, ta keɓanta da dukkan al'umma ne baki ɗaya. Saboda haka a yi hattara da wannan. Wasu sukan ganin su sarrafa kansu da kansu da ita, su zamanto suna da wakilci, amma abin da ya fi shine sanya kwamiti na dukkan malamai. Idan ya zamanto malamai ne daban-daban, wayannan malamai din sai su zamanto sun duba inda ya fi dacewa, sai su gaya musu ga inda ya fi dacewa su yi amfani da ita, tare da taimako da ƙwararru masana al'umma din, da siyasa al'umma din, da matsayin al'umma din, da matsala al'umma din. Wannan yana da kyau sosai saboda hadafin bayar da zakka ya tabbata. Ana ba talaka da miskinai zakka domin kashe talauci shine asasin farko a musulunci. Kowane irin mutum ne kuwa ana iya bashi, musamman ma muminai, mabiya manzon rahama, masoya manzon rahama, masoya alayensa, mabiya alayensa. Na biyu, na uku, wato na farko talakawa, na biyu miskinai, na uku wayanda suke cikin bashi, bashi ya yi masa yashi ma a bashi zakka. Na huɗu, wayanda ake lallashin zuciyarsu. Wayanda ake lallashin zuciyarsu su ne musulmi masu raunin imani, wanda ana son a karfafi imanin su, sai a karfafi tattalin arzikinsu. Da yawa suna nan da yawa, wasu ma ba ma musulmi ba ne, amma kuma inda za su samu ƙarfin imani za su musulunta. Saboda haka sun fahimci musulunci, amma a yau inda sun bashi za a ƙwace kasuwancin su, za a tagayyara su, za a kore su daga dangi. To irin wannan ya cancanta a yi wani asusu na musamman na zakka domin sanin irin waɗannan mutane da taimaka musu. Kuma da zai zamanto ma da za a ba dukkan wanda ba musulmi ba zakka su zama musulmi, to ya halatta a ba su baki ɗaya domin su shigo cikin addinin musulunci, su san annabin rahama, su samu rabautar duniya da lahira.
Fi sabilillah yana ciki. Fi sabilillah me? Fi sabilillah, fi sabilillah ba irin ta Bahaushe ba, fi sabilillah ta Larabci, fi sabilillah ta Qur'ani. Idan Qur'ani ya ce fi sabilillah, shine abubuwan da yake maslaha al'umma baki ɗaya. Maslaha al'umma baki ɗaya yana iya yiwuwa kamar al'adu. Me al'adu? Kamar gina masallaci, gina hanyoyi, gina asibitoci, gina gada, gadoji da za su haura su wuce, gina sayan motoci domin yaɗa su cikin mutane, haƙaƙin rijiyoyin burtsatsai, yin famfuna, yin gidajen wanka da ba haya a tituna domin mutane samu wajen matsuguni. Abubuwan ba za su kirgu ba. Amfani da ita wajen tsaron al'umma, amfani da ita wajen taimakon soja ko ɗan sanda domin kare al'umma, amfani abubuwan ba za su kirgu ba. Fi sabilillah fi kowanne faɗi. Amfani da ita wajen mafi muhimmancin fi sabilillah su ne masu neman ilimi. Mafi muhimmancin mai neman ilimi shine waɗanda suke neman sanin ilimi domin taimakon al'ummarsu. Ilimin addini ne ko ba ilimin addini ba ne, wannan muhimmi ne mu sani. Musamman ma ilimin addini, wanda za su iya tsayawa su san me addini, su kare wa mutane imanin su. To duk wannan fi sabilillahi ne. Wannan su ne na biyar a ciki. Wato ana ba da mutum kamar yadda muka ce ana sarrafa ta a cikin wurare guda takwas. A maslaha a bari mu ba da misali tukun kafin ci gaba da ma'anar matsalar zakka. Ya ake ba da zakka? A wannan zakka din har ila yau akwai wani hukunci kafin mai nisa, shine ba a ba wayanda suke sadat. Yawa, ba a ba wayanda suke sadat zakka ta kowane hanya. Matukar shine muke cewa sharifi a ƙasashen sharifai ba a ba su zakka. Idan aka ba sharifi zakka, to sai in zakat ta sharifi ce, sharifi in ya fitar da zakka zai ba sharifi. Wannan wani hukunci ne da hikima ta musulunci da ya bayar saboda ba da matsayi na musamman ga zuriyar Annabi sallallahu alaihi wa. Ruwaye sun zo da wannan cewa Allah ya haramta wa zuriyarsa sadaka. Na wasu na cewa dukkan sharifai aka haramta sadaka, Bani Abdulmutallib, ko a kawai ana nufin halifofinsa guda 12 daga cikinsu da sai da Zahra yarsa, su ne kawai haramun su ci sadaka. Mashurin magana dai, zahirin magana kuma shine dukkan zuriyarsa da nasabarsa take zuwa ga Abdulmutallib kawai. Duk wanda zai take zuwa ga Abdulmutallib bai halatta ba ya ci zakka. Wannan hukunci ne wanda yake har yanzu yana nan, a duk da wasu sun yi maganganu sosai a kansa da hikimarsa da kuma sa iyakacin ariyarsa, amma wannan shine mashurin magana. Shi yasa misali ba za a yi amfani da shi ba hatta fi sabilillah a kansu. Misali ana so a yi wa sharifai aure, ba zai ba a ɗibi wannan zakka, matuƙar zakka ba daga sharifai take ba, daga ma'abuta arziki wanda yake ba sharifai ba zai yi ba. Kamar fi sabilillah da muka ce yana da faɗi, yana ciki har da aurar da mutane. Saboda haka idan an ɗibi zakkan aurar da mutane ya yake, amma idan sharifai ne dole ta zama zakkar ta sharifai ce, ba ta wanda ba sharifai ba. Yaya ake fitar da zakka? Yaya ake ba da zakka? Zakka ana ba mutum abin da zai ishe shi a shekara ne. Bari mu yi bayani gwari-gwari domin a iya fahimtar wannan. Idan talaka abincin shekara ake ba mutum, abin da zai ishe shi a shekara. Idan talaka yana da buƙatar da shi da iyalinsa a kowane wata suna buƙatar buhun shinkafa ɗaya, kuɗin cefane 10,000. Wani yana nufin kenan za a ba shi 120,000 a hannunsa da buhu 10 ciyarwarsa da iyalinsa. Idan akwai kuɗin makaranta da yake biya, a yi lissafi a duk wata 2,000, a ga 2,000 sau 12, shi ma za a haɗa masa da shi kuɗin wannan abin, wato 24,000 kenan, wato 144,000 kenan za a bashi. Wannan shine kuɗin da zai ishe shi a shekara. Wannan misali ne nake bayarwa. So da haka sai a kira shi, sai a bashi buhu 12 da 144,000, shikenan An bashi abin da ake cewa ma'unar sana, wato bukatunsa na shekara na wannan iyakacin abin da yake na asali wanda yake buƙata. To amma muƙaddara da wannan talakan yana da 50,000 a aljihunsa, yana da buhu 6 a gida, me za a bashi? Za a bashi buhu 6 cikon wannan shidan da kuma 74,000 kenan don ta ciki 144,000 na bukatunsa na ci da yau da kuɗin makarantar 'ya'yansa. Wannan misali ne. Da mutum, shi yasa abin mataki-mataki ne. Da mutum yana da miliyan 1 ko baya da wani abu da yake juyawa, kuma abin da yake buƙata a shekara domin ɗaukar nauyin 'ya'yansa, misali 'ya'yansa 40, matansa 4, yana da miliyan 1. Shi kuma a shekara miliyan 3 ce take isarsa domin ɗaukar nauyin gidansa. Su da haka za a bashi zakkan miliyan 2 kenan domin a cike gurbin wannan miliyan 1. Inda ba shi da koko za a bashi miliyan 3. Yana da miliyan 1 za a bashi miliyan 2. Yana da miliyan 2 za a bashi miliyan 3. Wannan kuma tsakaninsa ne da Allah, dole bayanin hakikanin abin da yake buƙata daidai gwargwadon sha'anin bukatunsa, ba daɗi ba rage. Ba zai sa sama ba sama da bukatunsa, ba zai sa kasa ba kasa da bukatunsa. Mutane kala-kala ne. Zai yi wa wani matarsa ɗaya, shi ɗaya ne da matarsa, wannan ma shi kaɗai ne da matarsa, amma bukatun ɗaya ya fi ɗaya. Misali ɗayan yana gidan haya, ɗayan kuma gidan kansa ne, ba biyan kuɗin haya, an samu bambanci. Ko kuma ɗaya yana da mota, ɗaya ba shi da mota. Saboda haka ɗayan yana buƙatar kuɗin tattalin motarsa. Saboda haka wannan mai buƙatar tattalin mota duk da matarsa ɗaya, shi kaɗai da matarsa, kuma a gidansa yake, shi ma wancan a gidansa yake ko matarsa ɗaya. Za mu ga idan buƙatun shekara na wancan ya zama 500,000 misali, to ba mamaki shi kuma idan bukatun mai mota ya zama 500,000 a shekara yake buƙata, ba mamaki shi kuma marar mota yana buƙatar 200,000 ne ko 250,000, saboda mota tana ɗaukar mafi ƙarfin abin nan, sa fetur, gyaranta, lalacewarta. Saboda haka mutanenmu ba su san ma me wanda ya cancanta a ba zakka ba, me zakka. Zai iya yiwuwa ka ga mutum a birni yana da mota ya cancanci zakka, ka ga mutum a ƙauye da silifa amma bai cancanci zakka ba. A gane, a san muhimmancin wannan, saboda wancan ba shi da abin da zai buƙaci zai ishe shi a shekara, duk da a birni yake na da mota. Wancan ko mutumin ƙauyen gaba ɗaya ba shi da buƙata, yana da abincinsa, yana da abin shansa, yana da abin rayuwarsa. Saboda haka yana da abin da yake buƙata a shekara, baya buƙatar zakka. Saboda haka zakka ba a zahiri ba ne shine an ga wannan da tufafi kaskantacce da kuma silifa shine ma'anar zakka, wancan kuma an gan shi fes fes ba ya cancanci zakka ba, haka ba ne. Shi yasa mutanen ba su taɓa sanin me yaya ma ake zakka ba, me zakka, ya Allah ya ce ai zakka. Wannan muhimmi ne a san shi sosai. Idan akwai buƙatar a tambayi, za a iya aiko tambayi nan gaba. Don zan dakata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.